An naɗa Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari jagoran yaƙi da cutar corona a Afirka.
Yaro da goruba sai lasa. Komai na babba ya fi na yaro.
Shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, sun naɗa Shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya a matsayin jagoran yaƙi da cutar corona a yankin. An zaɓe shi ne a ranar Alhamis a wani taro da suka gudanar ta bidiyo ƙarƙashin jagorancin shugaban Nijar kuma shugaban ƙungiyar Mahamadou Issoufou, kamar yadda fadar shugaban ta bayyana a shafinta na Twitter. Buhari zai jagoranci ɓullowa tare da aiwatar da dukkanin matakan da za a ɗauka kan yaƙi da cutar a yankin da ya ƙunshi ƙasashe 15, ciki har da Najeriya da Nijar da Ghana da Gambia da Mali da kuma Senegal da Saliyo. Sauran sun haɗa da Benin da Ivory Coast da Liberia da kuma Togo da Burkina Faso da Guinea da kuma sauransu. A cikin kowane irin yanayi kamar wannan akwai damarmaki, in ji Shugaba Buhari. Saboda haka wajibi ne mu nemo waɗannan damarmaki da wannan yanayin maras daɗi zai ba mu ta hanyar aiwatar da matakai waɗanda kafin yanzu zai yi wuya mu iya ɗaukar su.